Siraɗin Rayuwa, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Komai zan ce a kan Ya Prince na daban ne, kamar yadda yake na daban. Shi mutum ne wanda ban san kamar shi ba, shi na musamman ne, ko da cikin gidanmu ma, tun daga yanayin halittar shi zuwa attitude nashi. Kyakkyawa ne yayana, har wataran nakan yi buri da ma ni ce nake da kyan shi.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa.
Zaro idanu Hanan ta yi tana cewa, "Wow, duk yadda kike ɗin nan Afnan?"
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Kai ta gyaɗa tana duban ta.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko.
"Yes, kyansa ba irin nawa ba ne, ya haɗe da kwarjini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kin ga ban san miskilanci ba.
Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
I hate miskilanci." Sai kuma ta yi shiru tana duban Bilkisu a sace, wanda ta tabbatar Bilkisu ta ji abin da ta ce.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Yana iya wuni shi ɗaya, ko da yana cikin mutane, kina iya ƙirga maganan da ya yi ƙwara nawa ce, amma duk sanda na so in yi masa mita ko ƙorafi, "You know what?"
da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Duka sai girgiza kai suka yi. Da ya kalle ni sai na kasa cewa komai, saboda yanayin kwarjininsa. Yayana ba dai kwarjini ba.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
"Wow!" Hanan ta soma faɗa tana tafa hannayenta. Kanan ta sake matsowa gaban Afnan sosai.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
"Please, friend, ki bani yayan nan naki mana. Wallahi har na ji na kamu."
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri-saki.
Ihu duka wanda yake wajen ya saki, wanda ya shiga har tsakiyan kan Bilkisu. Ta rintsa idanunta don sam ba ta son hayaniya.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Sai ta kifa littafinta saman kan nata. Amma duk da haka ba ta tsira daga jiyo cece-kucensu ba. Kowacce tana faɗin sai dai ita.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gida, wallau maza ko mata.
"Wait, 'yan mata," Afnan ta faɗa tana duban kowaccensu. Duka sai suka yi shiru suka zuba mata idanu. Yayin da ita kuma take murmushi ta ce, "Ai an riga ku, kun san wace?
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Mrs. Safwa Ibrahim Khalila Atta, the Atta's daughter?" Umaina ɗaya daga cikinsu ta tambaya tana zare idanu. Waiwayawa Afnan ta yi, ta dube ta sannan ta kaɗa kai.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla.
"Ƙwarai." Sai ta sauke ajiyar zuciya, ta maida jikinta ga kujerarta tana cewa, "Ƙarshen magana."
Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
"Kaman yaya?"
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Hanan ta tambaya da alama maganar bata yi mata daɗi ba. "Zan gwada sa'ata in dai za ki haɗa mu," ta sake cewa da Afnan. Dubanta ta yi kanan ta ce, "Da zan baki shawara da sai na ce ki haƙura.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Na san Ya Aziz farin sani, ɗaya daga cikinmu, ina da yaƙinin ba za ta taɓa burge shi ba. Na san halayyar shi da tsarinsa. Even Safwa Ummi ce ta haɗa su. Baya ga haka ma, Ya Aziz, Hanan, I'm sorry to say, yana da tsada mai yawa.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba, kowa yana riƙe ne da kanshi.
Tun a yanzu ma da yake da shekara 25,
Sai dai kash, duka waɗannan halayyar nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
ya kike tunanin nan gaba kuma? Ina da tabbacin zai raina ki ne saboda yana da kamar Safwa. Duk faɗin makarantar nan, wa kike tunanin ta fi kowa kyau?" Dukkaninsu kuma lokaci ɗaya idanunsu ya kai kan Bilkisu. Hakan nan cikin jikinta ta ji idanuwa barkatai a kanta. Hakan ya sa lokaci ɗaya ta ji wata irin tsarguwa da takura.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Dariya Afnan ta saki, saboda ta karanci inda suka maida hankulansu. Ko da za a maida ta cikin sahun wasu a duniya, ba za ta taɓa burge sa ba ko kaɗan.
Sai dai kuma da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Tsam Bilkisu ta miƙe, bayan ta aje littafinta ta soma ficewa daga ajin, don gaba ɗaya hirar tasu ta soma ta, duk da ba da ita ake yi, amma ta fuskanci wasu al'amuran an soma jefa ta a ciki, wanda ba huruminta ba ne ba. Ba ta dawo ajin ba har sai da ta tabbatar malami ya shiga, sa'an nan ta koma. Ta tattara hankalinta dukka kan karatunta.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Sai dai wata sabuwa kuma, yunwar da ke sadakar cikinta ta hana ta fuskantar wasu abubuwa, saboda jiya abincinta su Hauwa'u ta barwa, don a jiyan baban nasu bai yi cefane ba.
Mace ta farko ita ce Katume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura. Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Da safe ma bata samu abin da za ta ci ba. Amma yau tana saka rai, saboda Umma Liba ta dawo za ta leƙa gidanta aiki.
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
A haka ta ci gaba da daurewa har lokacin tashi ya yi.
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
A gajiye turus ta isa unguwar tasu. Kamar koyaushe ta karya layinsu, cike da fargabar yau kuma wane sabon abu za ta tarar a gidan nasu.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba.
Karaf kuwa sai idanunta suka sauka kan 'yar ƙurƙura ana ta sauke kaya da suka fi kama da na jere ana shiga da su cikin gidan nasu.
Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu. Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Haka nan gabanta ya yanke ya faɗi. Baban nasu ba zai haƙura ba dai kenan, tunda ya ɗaura niyya sai ya yi, kamar yadda ya sha maimaitawa kullum kwanan duniya.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Jiki a saɓule ta isa ƙofar gida, sanda masu ƙurƙurar suka tashe ta da niyyar ƙarawa gaba.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma. Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Wani dunƙulallen farin hayaƙi da ya wuce kai tsaye zuwa hancin Bilkisu, ta shaƙe shi har huhunta, wanda a take ya sake murɗa mata ciki, ya kuma tashi yunwar da ke sadakarta.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta. Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
Tana shirin shiga gidan sai ga Umaima da Bushra ɗauke da babban faranti, samansa kwanuka ne jere reras a kai.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta. Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa.
Idanu ta zuba musu tana duban su har suka ƙaraso. Take ta fahimci daga ina suke, ranta ya ɓace ƙwarai.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Ta tsuke fuska tana duban su sannan ta jeho musu tambayar, "Daga ina kuke?" Umma Katti ce ta ce mu ɗaukar mata abinci mu zaga mata da shi, yau ba za ta siyar a gida ba.
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka ba ta duba wannan ba.
Cikin ɓacin rai ta daka musu tsawa tana duban su. "Talla?
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Talla? Umaima, me na gaya muku game da talla?" Shiru suka yi dukkaninsu, jikinsu ya yi sanyi sosai. A rayuwarta babu abin da ta tsana irin tallar ɗiya mace.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki.
Ta yarda su yi dukkan wani aikin wahala a biya su, amma ban da talla.
Kamilin mutum mai nagartar halayya. Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba.
Tallan ma yara ƙanana kamar Umaima da Bushra da ba su gaza shekara 8 10 ba.
A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya bashi. Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Kawai sai ta isa gabansu ta ɗebe kwanukan daga kansu, ta miƙa musu jakar makarantarta ta nufi cikin gidan.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
Suka rufa mata baya. Baya ga sallama ba ta ƙara kan komai ba saboda ranta da ke ɓace.
Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Hatta masu jeren amaryar baban nasu ma bata duba ba, wanda baka jin komai cikin gidan sai kara ɗinsu.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Ga kular abinci da lemon roba baja-baja, da alama sun ci sun hantse. Sai da ta isa ƙofar ɗakin Umma Kattun sannan ta aje kwanukan gabanta.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta. Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
Suka dakata daga hirar da suke ita da baƙuwarta.
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Da alama tana labarta mata abin da ke faruwa ne.
Iyakarta awa 2 3 ta yi tafiyarta.
"Ina kuɗina?" Abin da ta soma tambaya kenan.
Don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Tana miƙa wa Bilkisu hannunta, sai ta waiwaya kawai.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Ta miƙa wa su Umaima hannu ita ma, sun san me take nufi, don haka suka miƙa mata kuɗin ta miƙa wa Umma Kattun ta ja hannunsu.
Hakan ya sa yake cike da haushinta. Yakan ce, duk abinki dai baki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Bata tsaya jin mitar da take ba.
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Na sun dawo mata da saura. Hala ma hamshakiyar yayar tasu ce ta hana su.
Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba.
Duban Umma Kattun baƙuwar ta yi.
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Wai wannan ma ɗiyarsa ce? Taɓe baki Umma Katti ta yi cikin takaici. Ai ba lallai har ki tafi ki gama shaida yaransa ba, don wasu ma ba sa garin sun bazama neman kuɗi.
Hakan kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko waɗanda suke jinin Fulani.
Amma kuwa tubarkalla masha Allah da ita.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce.
Ashe yana da zankaɗeɗiyar yarinya har haka?
Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Wannan wallahi da zai ba da ita a kai aikatau, ba ƙaramin kuɗi za ta samu ba.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Baki Umma Kattun ta riƙe. Rufa ni ki saya ni.
Maimunatu tana da tsafta ga son gayu da ado.
Wannan da kike gani da ƙanwar uwarta na kusa ma ba lallai ki ganta a gidan nan ba, don ma uban ya kafa kai da fata ya ce ba za ta je ba.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Nan ta ɗan labarta wa baƙuwar tata wani abu game da Bilkisun.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
A ɗaki kuwa dukkaninsu sun yi shiru suna kallonta, saboda ba kasafai suka fiye ganin faɗanta ko ɓacin ranta ba.
Komai nata tsaf, gwanin burgewa. Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Sai duk kowa jikinsa ya yi laushi.
Bilkisu na da shekara 6 Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
Don ɓacin rai bata bi ta kan Danƙarerriyar dafadukan da aka aje mata ba, ta ɗaura zani da hijabi ta shiga wanka.
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Sai da ta fito ta sanya wata doguwar rigar atamfarta da ita ma ta soma nuna gajiyawarta, sannan ta ja abincinta ta tsakura.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi. Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba.
Ku tashi ku shirya mu fita gaba ɗaya.
Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Ta ba su umarni sanda ta tura kwanon tana jin taste ɗin bakinta babu daɗi.
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
Daga shigowarta zuwa yanzu cikin gidan an yi guɗa an yi habaici har bata san sau nawa ba.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Sai ta ga haƙurin Umma Katti yau ɗaya da bata tanka musu ba, duk da rashin haƙurinta, kuma wala Allah baƙuwarta ce ta hana ta.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Bata bar gidan ba duka sai da ta kaɗa kansu, ta kai su har ƙofar Islamiyya suka shiga, Sannan ta wuce gidan Umma Luba.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu. Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba. Irin wannan lokacin sai ta ji dana sanin bata aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
'Yar halak, yanzu nake zancen ki, Balaraba kin ganta ta iso, cewar Umma Luba da ke zaune ƙasan rumfar da ke ƙofar ɗakinta, ta miƙe ƙafafunta.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Gefenta wata mata ce wadda aƙalla za su yi shekaru guda ita da Umma Luba. Murmushi Bilkisun ta yi ta ƙaraso gefen shimfiɗar da ta zauna tana cewa.
Ta fannin dangi ma bata samu goyon baya ba, kasancewar ba
Ina hanya ai, makaranta yau ban yi sauri a hanya ba, ai ko tun da na dawo na kasa kau da koda tsinke ina zaman jiranki.
ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura, duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu.
Murmushi kawai ta yi wannan karon. Ta gaida Umma Luban, kanan ta waiwaya da niyyar gaida baƙuwar tata, sai suka haɗa idanu.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Tun ɗazun da alama Bilkisun take kallo. Ta ɗan kau da kanta ita ma Bilkisun haka. Ta gaida ta ta amsa cikin sakin fuska.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Daga haka Bilkisun ta miƙe ta soma aikinta. Duk ƙiftawar da za ta yi, idanun matar yana kanta. Ni kam Lubabatu, ina kika samo wannan yarinyar haka?
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya ba ta je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Baƙuwar ta tambayi Umma Luba. Wai Bilkisu? Can ƙasanmu take wallahi. Amma kin yi sa'ar yarinya, ta iya aiki.
A haka aurenta ya tashi.
Sai dai na yi mamakin yadda take da kyau haka.
To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Luba, amma aiki take? Wallahi Balaraba, halin rayuwa.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun.
Amma ban da haka, Bilkisu ai ta fi kyau da babban gida.
A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uban, da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Ni kaina wani lokaci nakan kalle ta na ƙara. A haka ma wai don ba ta kwalliya. Kullum haka dai za ki ganta cikin tsummokaran kayanta.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Masha Allah, gaskiya Allah ya yi mata baiwa.
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Wannan kyanta ta samu wani babban gidan ko wani babban mutumin ya yi wuf da ita.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
Dariya Umma Luba ta saka. Tunanina da naki ya zama ɗaya. Yanzun duk wannan kyan idan ba a yi wasa ba sai ya tafi a banza.
Haka tana ji tana gani ta haƙura, sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Sai ki ga wani ƙaramin yaro daga can cikin loko ya kwashi garaɓasa, bayan matar manya ce. Ƙarasowar Bilkisu wajen ya kawo ƙarshen maganar tasu.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Ba ta fi awa 2 ba baƙuwar ta yi musu sallama ta tafi. Sai ya zammana daga Bilkisun sai Umma Luba.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu, sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Bakin Umma Luban baya shiru. Ba ta taɓa iya zama haka ba. Haka ta dinga jan Bilkisun da hira kamar yadda ta saba. Yau kusan duka hirar tata kan Yariman Kaisa ne.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya.
Maganganun Afnan na ɗazu suka dinga dawo mata.
Kusan duk abin da aka aje mata, shi da matarsa ake ci.
Kusan maganganun sun yi daidai da nata.
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Sam hirar ba ta wani ba ta sha'awa ba. Ita da za ta yi shiru ma da bakinta.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Ta bar ta ma ta yi tunanin yanayin da gidansu da rayuwarsu za ta ci gaba da kasancewa, da ya fi mata wannan hirar.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Gab da magariba ta gama komai da komai.
A sannan
Sai ta sanya hijabinta tana yi wa Umma Luban sallama.
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
A'a, ba za ki tsaya ki ci abinci ba? Murmushi kawai ta yi.
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Umman ta san ta da alkunya. Wala Allah tana so, amma ba za ta iya tsayuwa ci ba. Saboda haka ta ce mata, ɗauki kwano ki ɗiba, kya ci a gida.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Sanye yake cikin wata jibgegiyar rigar sanyi baƙa wadda ta ƙara mishi ƙiba sosai, sai dai ta masa kyau ainun.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tunda ta buɗi idanu, ta fahimci rayuwar gidan nasu.
An mata wani irin adon zane da jan zare, wanda ya sake ƙara yi mata ƙawa.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Abin mamakin, duk sanyin da ake busawa a wajen ya saki hular rigar baya.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Bayan kanshi babu komai sai gyararriyar sumar Wandon jikinsa sosai ya dace da rigar jikinsa, sai takalmi wanda ya sake ƙawata adon nashi.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta. Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Shi ɗaya ne zaune saman tebul ɗin, gaban shi kwalabe ne na lemuka guda uku da kofuna guda biyu. Duk da cewa dare ne, amma wajen tarwai yake da haske, kamar ka yarda allura kuma ka sunkuya ka ɗauki abarka.
Kafin wani lokaci, tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama.
Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san cewa ranshi a ɓace yake.
Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
Ya zuba lemun ya sha. Shi kansa bai san adadin kofi nawa ba ne.
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i.
Kusan dukkan yarinyar da ke wajen babu wadda bai ɗauki hankalinta ba.
Ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba. Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Mata ne kala-kala a wajen birjik, nau'in yare daban-daban, kama daga Turawa, Larabawa, 'yan Afirka da 'yan Asiya.
Tana ji tana gani ta watsar.
Sai dai akwai wani babban abu da ke hana su ƙarasowa inda yake: ƙwarjini.
Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Luba.
Ƙwarjininsa ya cika wajen gaba ɗaya. Hakanan ya disasar da kyau da ƙasaitar duk wani namiji da ke wajen.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi tana duban wayanta guda biyu.
Idan ta tashi a aikin, sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Duka-duka albashin nata 2,500 ne.
Friends, ga fa mutumin nawa, Ban jin zan iya haƙura da shi a yau.
Hakan ya sa baya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
Na yi fa ƙoƙari sosai. To masu sauraro.
To masu sauraro, bari mu.